To fa, Bilal Billa ya sa an kama wani ɗan masana'antar TikTok. Marafa ya shiga faɗan Girl Angel da gwamnan jihar Katsina. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo wanda wani bawan Allah ya fito yake ta kuka akan cewar fa an kama masa babban malamin sa wanda yake koyi da shi, wato Ibrahim MU, inda yake magana akan cewar fa Ibrahim MU fa bawan Allah ne wanda duk abin da ya gani fa zai fito ya faɗa. To amma yanzu Bilal Billa ya riga da ya sa an kama sa. Masu sauraron, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau mun wayi gari da mummunan al'amari da ya same mu. Muna cikin baƙin ciki al'umma, wallahi mun nema malam mun rasa. Sakamakon waɗansu mutane waɗanda ba mu san ko su suwaye ba sun zo har gida sun tafi da malam, sun ci mutuncin malam, sun ci zarafin malam, abun babu kyan gani. Na rantse muku da girman Allah, babu kyan gani. Ba ma zargin wani ba kuma ma zargin wata a cikin wannan al'amari. Mun tabbatar da cewa wannan abu yana da alaƙa da wannan kafa ta shafin TikTok, kuma 'yan iska, karuwai, 'yan balajaku da malam yake musu wa'azi, yake janyo hankalinsu akan su daina waɗannan abubuwan da suke yi. Wallahi muna kyauta zaton cewa ko kuka yi ma malam shiga wannan silan shiga wannan wahalar. To ku sani cewa wallahi da a wannan ba a karan kan malam ba ne, wallahi wallahi muna nan, kuma wannan shafi ta malam muna nan, yana cikin wayoyinmu, babu ba mu da adadi. Kuma in a yau aka wayi gari aka ce kai inda kuka ɗauki malam kuka kai shi kar ya dawo ma, wallahi za mu ci gaba. Wannan da'awa ba ta malam bace, da'awa ce ta Allah. Kuma wallahi tallahi muna nan muna tsaye akan wannan kadami, wallahi ba za mu bari ba, wallahi ba za mu bari ba. Al'umma, ku ji wannan magana. In kuka ji kwana 2 ba ku ga malam ba, wallahi malam ba mu san inda yake ba, muna cikin wani hali. Ina so ku sani, ku da kuke cikin farin ciki, ku da kuke murna akan wai an tafi da malam, to me burin ku? Me kuke so ku cimmawa? Ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Ku ƴan iska, ana janyo hankalin ku, iyayenku sun san ku mutanen banza ne, ba za su fito su yi muku wannan magana ba. Amma shi ya zo ya sadaukar da rayuwar shi, ya zo yana yin wannan aiki. Dan me ba za ku ƙarfafa gwiwar shi ba? Me yasa ba za ku ƙarfafa gwiwar shi ba? Me kuke so? Me al'umma kuke so ku zama ne a wannan tafiya? To wallahi ba za mu bari ba. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa wallahi wannan da'awa yanzu ma aka fara, ba ai komai ba, ba ai komai ba, wallahi yanzu aka fara wannan da'awa. Kuma wallahi akwai abubuwan da malam shi yake yi a ƙarƙashin wannan jagoranci na wannan da'awa. Wallahi malam shi tsani ne kawai, ku ne kawai kuka san fuskar shi, amma wallahi akwai mutanen da ba ma ku san su ba, ba kuma ku taɓa ganin su ba. Lokaci zai zo wallahi da ku za ku gan su ido da ido. Kuma wallahi wannan da'awa da malam yake yanzu muka fara, ina ƙara jaddada muku cewa yanzu muka fara. Malam ba zai daina ba, kuma ba zai daina ba. Kuma muna kyauta zato malam in Allah ya so ya yarda, bi jahi Rasulullahi, malam na cikin aminci, malam na cikin aminci. Duk da cewa an tafi da malam a cikin mawuyacin hali, amma wallahi tallahi muna kyauta zaton cewa ko me za a yi ma malam, wallahi yana cikin aminci. Wannan tafiya ba ku sani ba, kai bari ku ji in ga muku wani abun ma da ba ku sani ba dangane da malam. Wallahi in malam yana nan, wallahi har abada ba za ku taɓa sanin wannan da'awan da yake yi ba, ba za ku taɓa sanin taimakon da yake a ƙarƙashin wannan tafiya ba. Wallahi tallahi ɗan iska ƙananu ƙananu da suke biyo malam ta DM suna musu magana, muna kallo, shafin yana wayoyinmu, muna kallon duk abin da ke faruwa. Amma wallahi suna mishi magana, malam, in mun bar wannan harkan, me kake so mu yi? Malam ya yi musu nasiha, ya tashi takanas ta Kano, ba a sati ɗaya sati biyu wallahi malam sai ya bar cikin garin nan. Kowa ya sani malam mafatauci ne, ya je nan ya je nan, yana hidimomin harkokin shi na kasuwanci. Zai zo ya same su ya ce musu ku daina wannan harka, su ce in mun bari me za mu yi, me za mu yi, da me za mu ci da kanmu, iyayenmu ba su da ƙarfi. Ya ɗauki jali ya ba su a ƙarƙashin wannan da'awa da malam yake yi. Kun san adadin karuwai da 'yan iska da suka tuba? Ba ku sani ba wallahi. Kuma wallahi ina so in gaya muku, kun ji kunya tur da irin wannan hali naku, kun ji kunya ku waɗanda kuka sa hannu akan wai aka wulaƙanta malam. Wallahi wallahi ba za ku samu sakamakon komai ba, wallahi sai da na sani. Sakamakon da na sani ne zai zo ya riske ku, ba ku san ko ba ku da CDD ba saɗaɗa, wallahi sai kun ji kunya. Kuma wannan da'awa wallahi yana nan, za mu ci gaba da yi. Kuma akai akai na rantse muku da girman Allah za ku dinga ganin sababbin fuskoki har lokacin da za mu tsaya tsayin daka da taimakon Allah da addu'o'inku har malam ya bayyana in Allah ya so ya yarda.
Kuma akwai mutane da dama waɗanda 'yan good evening ne, ba a sati malam sai ya je ya zauna da su. Ko kuke ba shi kuɗi? Shafin nan da kuke ji, kafan nan ta TikTok, wallahi, wallahi, wallahi bata taɓa ba malam ₦5 ba. Wallahi bata taɓa ba malam ₦5 ba. In kuma akwai wata ko a ƙarƙashin jagorancin wannan TikTok ɗin da ya taɓa ba wa malam ₦5, idan bai fito ya tona wa malam asiri ba, Allah ya tsine mai albarka. Allah ya tsine mai albarka. Wallahi mu mun sani, akan idon mu ake komai, muna shiga muna kallo, muna yin duk abin da ba kwa tunani don nasiha ga al'umma. Saboda haka wallahi, wallahi ina mai tabbatar muku da cewa wannan da'awa yanzu ma aka fara, kamar yadda na faɗa muku a baya, yanzu aka fara. Kuma wallahi malam, abin da ba ku sani ba, in tabbatar muku da cewa akwai yar good evening ɗin da wallahi mijinta rasuwa yayi, ƴaƴansu huɗu, wallahi karuwanci take yi a bakin titi, ga su nan tana karuwanci. Malam ya je ya same ta, ya yi mata nasiha, ya ce ki ta ce yaya za ta yi da wannan marayu, iyayenta su ma sun rasu, ƴan gudun hijira ne suka zo, ta yi aure a cikin garin nan. Iyayenta suka ce, ta ce yaya zan yi da waɗannan marayu? Malam a ƙarƙashin tafiyan aka kai mata abinci, aka yi mata komai, aka tallafa mata. A yanzu shirye-shiryen da malam yake yi, wallahi ya ɗauki kuɗi jali a bata. Kun san ta yaya za a samu kuɗin? Kun san ta yaya malam yake fafutuka ya nemo kuɗin? Ba ku sani ba, ba ku sani ba. Ko kun sani ne? Ba ku san ta yanda aka yi malam zai zo ya ɗauki jali ya bata ba, saboda ta taimaki kanta ta kuma taimaki marayun nan. Silan haka kun san adadin mutanen da malam ya mawa? Saboda haka wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Allah yana nan a madakata. Kuma wallahi da ji da gani da duk abin da muke faɗa a bebanan tambaya ne a gaban mahaliccinmu. Kuma wallahi wannan magana da nake yi, ku shi don Allah ina neman taimako na al'umma, ku yi sharing ɗin wannan bidiyo har ya kai ga mahukunta, duk da cewa ba mu san jami'an tsaro ne ko 'yan sanda ne ko DSS ne ko 'yan banza ne, 'yan bariki aka turo su suka zo suka yi malam cin mutuncin nan ba a gaban al'umma a cikin anguwa, aka wulaƙanta malam. Mu mun fito ne kawai muka ji malam yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuke so ku zama? To wallahi tallahi muna son al'umma su yi mana sharing ɗin wannan bidiyon, su yi mana sharing ɗin wannan bidiyon, kuma su taya mu da addu'a, su taya mu da addu'a. Don Allah muna neman alfarma ku taya mu da addu'a har lokacin da malam zai bayyana. Don Allah muna neman wannan alfarma, ku taimake mu. To ko ku taimake mu ko kar ku taimake mu, kun taimaki wannan da'awa ce, wannan tafiya ce da kuka taimake ta don ganin cewa wannan tafiya ta kai ga nasara. Muna muku godiya. Don Allah ku samu a cikin addu'a a sallolinku guda biyar, ku sa malam a cikin addu'a, domin malam wallahi abun babu kyan gani, malam yana cikin wani hali. Mun gode.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Marafa ya shiga faɗan da ke tsakanin Gyal Angel da kuma gwamnan jihar Katsina. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Marafa, wanda kuma dai kowa ya sani shi ma ɗan TikTok ne. To fa amma ya fi ƙarfi a ɓangaren TikTok, inda yake magana akan fa rikicin da yake tsakanin Gyal Angel da kuma gwamnan jihar Katsina, inda dai gwamnan jihar Katsina ya sa maƙarrabansa inda suka je suka kama ƙanin Gyal Angel, inda Marafa to fa a yau ne ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta inda yake bayani akan fa yadda kamawar ta kasance. Sannan yake magana akan cewar shi fa a yanda yake gani fa gwamnan jihar Katsina ba zai sa a kama wannan bawan Allah ba, domin kuwa fa bai ga abin da gwamnan jihar Katsina zai yi da wannan yaro ba, ko kuma dai bai ga ma yadda ai bai ma kai gwamna ya tura a samo ko kuma dai a kama wannan bawan Allah ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Yau what's up, Watagwan? Wannan Rukayya ce, wannan kuma Ibrahim. Rukayya kwanakin baya ta yi bidiyo inda take bayani akan mutanen da aka kashe a wani ƙauye, inda ta yi ƙorafi ga gwamnatin Katsina. Inda kuma daga bisani aka gayyace ta a police station, duk da bata je ba, ta tura lawyers ɗinta. Amma hakan ya biyo ta kawo ƙorafin cewa, ko kuma in ce ta yi ƙorafi akan cewa an kama ƙaninta. Now Ibrahim kuma ya fito ya ce a'a, babu wani ƙaninta da aka kama. Wannan hanya ne kawai da take bi domin ta ɓata ma gwamnan Katsina suna da gwamnatin Katsina, sannan kuma kawai domin daidai tana son ta cimma wasu manufofinta na siyasa ne da sauransu. Now a cikinsu wane ne ke da gaskiya? Now we can use simple logic, saboda wannan misery ne that can easily be solved.
A ciki da gwamnan Katsina da gwamnan Kaduna da gwamnan Kano, mu cire son zuciya, mu cire son rai. Tsakanin da Allah ba su da record na irin wai kama mutum dan ya fito ya yi magana a social media, sai dai idan mutum ya yi ƙarya ne ko kuma ya yi ma gwamnati sharri, aka yi abin da ba a yi ba, ya zo ya ce an yi abin. To wannan abin maybe zai iya kawowa wasu su sa maybe a kun gane irin abin da ya sa a yi questioning in shi. Amma wai gwamna direct ya sa wai a je a kama wani ko a kama wata, those people ba su da wannan record. Ina Kaduna ina kawo problems na wasu wurare, gwamnan Kaduna ma cewa yake a je a duba, a yi solving, a gyara. Kano idan aka kai irin wannan problems din, zuwa yake yi a gyara. Sannan gwamnan Katsina at the same time shi ma idan aka kawo problems irin wa'annan, aka dai fito da shi social media, abin ta fito, ya je ya bincika aka gani, me maganan gaskiya, suna zuwa a je a duba a gyara. They go there themselves. So logically zan iya yadda da maganar Ibrahim na cewa gwamna ba shi yasa a kama kaninta ba now, but amma ba shi yasa kuma ba ta da gaskiya ba. Now let's talk about it. Abin da yasa na ce ba shi yasa ba ta da gaskiya ba, abu ɗaya ne. Zai iya yiwuwa dukkansu ba suna da gaskiya. Me yasa na ce haka? What if, saboda kun manta akwai 'yan koro waɗannan wanda suke da zagaye da gwamna, wanda za su je kawai su yi abu ba tare da gwamna ya ce ku je ku yi ba, ba tare da kowa ya saka su ba, don kawai su burge gwamna, sai su je sai su yi abubuwan da bai dace ba, ko sa a je a yi attacking wani, ko a je a yi wasu abubuwan da ba shi ba ne. Ana samun irinsu. What if irinsu ne suka zo suka yi attacking ko kuma suka zo suka ɗauki wannan ƙanin nata? Idan ba ku manta ba, kwanakin baya akwai wani mutumi da ya zagi gwamnan Kaduna. Aka samu wani ɗan sanda a Abuja ya zane shi. Ba da yawun gwamna ya zane shi ba. Kawai shi dai kawai dan dai ya burge ne ya je wannan abubuwa. So ana iya samun irin wa'annan problems ɗin, ya zama cewa wani ne kawai gaba kiɗi ya sa aka je aka yi haka dan saboda kawai a razana ta ko a tsorata ta. It's possible. To amma ta ya za a gyara wannan matsalan, ko kuma ta ya za a solving wannan misery ɗin? I think hanya ɗaya ne. Yaron ya je wurin, sannan da kanshi ya dawo gida. So definitely ya san wurin. Sannan aka kai shi, zai iya nuna waɗannan mutanen da suka kama shi. So amma what if mutanen gaba ɗaya suka gudu, ko kuma ba sa nan, sun ji labarin za a zo sai suka tafi? It can still be solved, saboda za a iya shiga da shi inda aka kai shi, zai iya nunawa har inda ya zauna, har inda aka yi interrogating ɗin shi, duk zai iya nunawa. So idan har aka yi hakan, shine kaɗai za a iya clearing air, shine za a iya gane cewa an kama shi ko ba a kama shi ba. Report zai fito, kowa zai gani, kowa zai sani, so that kada ya zama, saboda magana Allah da Annabi Ibrahim, kana shan zagi fa. If you see the kind zagi wey they do you ba, wallahi kana shan zagi. So try as much as possible and see if you'll be able to solve it like that. Kai bincika ka gani, probably kila tana da gaskiya.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda bawan Allah ya kuka akan kama masa shugabansa da aka yi, inda yake magana akan cewar fa ya kamata, ko kuma dai ya kamata hukumar TikTok ta zo ta tsaya akan wa'annan wa'anda suka sa aka kama masa malaminsa, inda yake magana akan cewar wallahi duk ya riga da ya san su waye, amma ba zai ambata sunansu ba. Sannan kun ga dai yadda Marafa shi ma ya yi bayani akan rikicin da yake tsakanin Girl Angel da kuma gwamnatin jihar Katsina, inda yake magana akan cewar fa shi gaba ɗaya da Kano da Katsina da kuma Kaduna babu gwamna da zai fito ya ce ya kama wani ɗan social media. Gaskiya ƙaryar Girl Angel ne, cewarsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.